Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku karo na biyu a cikin shirin Dalilan Aure. Wannan shi Dalilan mutuwar aure.
Dalilan aure ko dalilan mutuwar
Ai na ga kakan yi dan dalilin aure, shi yasa na faɗa haka. Dama miƙa su zan gare ka in ji yadda abin yake. To, mun tattauna akan haka dai, muna tare da Malam Abdulkadir Alhamad as usual. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, yau ma kashi na biyu, kamar yadda muka ce a na farko, za mu ci gaba da ɗorawa akan dalilan da yake saka wato aure ya mutu ko ya rushe. To, shine za mu tattauna. Malam, me za ka ce?
A wanda ya bibice mu a shirin farko, mun ce mutuwa aure wani muhimmin abu ne wanda ya kamata duka mai hankali kafin ya auren ma ya san me yake kashe shi. Me yake kashe shi ko me yake ruguza shi ko me yake raunana shi. To, mu shirin mun raba gida uku. Muka ce akwai wasu abubuwa da suke kawo mutuwar gidan aure, wayannan abubuwan tun kafin aure. Sannan akwai abubuwan da suke kawo mutuwar aure wanda lokacin yin aure. Akwai abubuwan da suke kawo mutuwar aure bayan aure muke yin su. Muka ce har ma muka buga misali, muka ce aure kamar ɗa ne. Ɗa yakan iya mutuwa a ciki kamar a gama halittar shi, ko dab da an gama, ko kuma ɗa ya mutu gurin haihuwa, ko kuma ɗa ya mutu bayan an haife shi da shekaru ko da kwanaki ko da awanni. To, shi ma haka aure yake. To, a shirin da ya gabata mun magana akan dalilan da suke kawo mutuwa aure, kuma muka yi alƙawarin za mu kauce wa waɗanda aka sani ko suka fito fili. Sai muka faɗi wasu guda biyu waɗanda a zatonmu su ɗin sun ɗan sun ɓuya. Wanne ne dalilan?
Haka ne.
Shine comfortability. Ka lura da yanayin ka da yanayin ta ya daidai, ki kula da yanayin ki da yanayinsa daidai ne. Zaren kalar yadin ne. Idan zaren ba kalar yadin ba ne, to ki sani an yi timing bomb, an yi kiɗo da kwarkwata. Dole ko a yi ta rankwashin kai ko sai an kwanci. To, a na biyu kuma a ƙarƙashin wannan shine muka ce abin da za ku lura da shi ɗin, na ɗaya akwai ɗabi'a, akwai status, matsayi na rayuwa, sannan akwai family, dangi, sannan akwai shekaru, akwai wayewa. Duk wanda za ka aura, ka tabbatar tazarar ku ta waɗannan abubuwan bai yi nisa sosai ba. In yayi nisa, ɗaya zai wahala, kuma ɗayan ba zai iya jure wahalar ba har zuwa wani lokaci.
Na takaitaccen lokaci.
Na takaitaccen lokaci ne. Akwai wani aure da aka yi ya mutu, na ce da zai mutu, ba baki ne mutu ba. Bazawara ce ta fito daga wani gida. An ta sha wulaƙanci da tozarci a can gidan, sai ta samu wani da yake son ta zai aure ta a cikin manemanta, ya zama shi kuma yana da gogewa ta rayuwa, sai ba ta comfort, ya lallashe ta har ta da hayyacinta. Waccan wahala sai ta ga kamar rayuwa tana hannunsa. Ya zo auren ta, ce baka da ƙarfin riƙe ta, ba sa'ar kuma auren ka bace, kuma rayuwar da ta yi kuma ga 'ya'ya can ta rai. Ya ce a ai yanzu kullum sai ta zo gurin. Na ce duk za a yi a wuce. Da ya aure ta, tana dawowa mutum, matsalar ta kauce mata, da hayyacinta, ta fara tunanin wannan me yasa ta aure shi, ba sa a rayuwa ta. Magani yake bayarwa kawai, ta daga ba mai mara lafiya magani, ta sakankance tana bin misali, misali nake buga, ta sakankance da ka ce zauna ta zauna, sha ta sha, tana yi. Ba sai ka kasa gane tana bi ne don neman lafiya. Sai ka gane wannan ai in na aure ta haka za ta yi min biyayya. Ka mance in ta samu lafiya kuma ɗabi'a ta daban.
Za ta dawo kuma.
Ɗabi'a ta daban. To idan muka faɗa muka ce kafin aure, dalilai ne waɗannan na kafin aure. Lallai to kafin a ajaru qabalar dar, kafin a yi aure a duba ɗabi'a, a duba family, a duba wayewar rayuwa, a duba status na rayuwa, a yi wani abu da zai kama ko kuma zai fi kusa da karɓuwa ga ma'auratan gaba ɗayansu. Amma akasin haka zai kai auren, zai sa auren ya sha wahala ko ya zo ya mutu. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke duba iyaye a da gurin aure, wannan compatibility lallai a duba. Sannan biyu da muka faɗa, muka ce akwai aure mara manufa. Kawai kin yi aure don kin ga aure, ka yi aure don ka ga ya kamata ka yi aure ko don al'umma suna aure. Kuma wannan muka ce simple ne wallahi, da ka tambayi kanka me yasa zan yi kaza, za ka ga yanayin da za ka yi kazan ya canja. Da ka tambayi kanka dan me nake kaza. Shi yasa addinin mu duk ibada akwai niyya. Duk ibada sai kai niyya, wannan niyyar ce ta gaya ma me zan yi kuma da saboda me zan. So kana saka niyya za ga duk abin da za ka yi ya canja.
Fiye da abin da za ka yi baniya. If you don't know where you are going, everywhere can take you there.
Sosai.
In ka tashi yin aure ka ce so kake ka sami 'ya'ya 'yan gayu, to da wance da wance ka san ba ka aure su.
Sosai.
So kake ka sami ka haifi yara decent yara, da wance da wance ba tsare kun auren ki ba ne.
Har masu son 'ya'ya kyawawa sai su auri farar mace.
In so kike ki aure 'ya'ya kyawawa Yawwa. A gani? So duka kana fitar da manufarka ta yin aure, za ka ga dalilin, za a ga wacce za ka aura ta canja, ki ma ki ga wanda kika aura zai canja. Duk abin da kake, me yasa nake son wance, ta burge ni, yar gayu ce, za ta dawwama a haka, to shi kaɗai zan dogara da shi kin sai ƙauna. To nan tun kafin aure ne lallai mai aure da manufa. Shi kuma aure da manufa ya kasu kaso uku. Akwai aure mara manufa, akwai aure mai manufa mai kyau, akwai aure mai mummunan manufa. To wa'annan duka guda uku shirme ne. Ɗaya ne na daidai, aure mai kyakkyawan manufa. Ka gane meye dalilin yin aure a gama gari, me dalilin yin aure a addini, me dalilin yin aure a gurin masu hankali. Sai ka zaɓi na addini da masu hankali, kai ma ka ɗauko shi, sai ka ga dalilin da aka yi aure kenan, sai ka yi aure mai ana sa ran ya daɗe insha Allah. In kuma an rabu, za a rabu cikin mutunci. Sai na biyu, dalilan da suke kawo mutuwa aure amma a lokacin aure. Shi ma za mu kautar da kai da sanannu. Wato za mu faɗi guda uku ko huɗu a gurguje. Daga cikin dalilan da suke kawo mutuwa aure na lokacin a wanda muna yin su ne lokacin aure, lokacin da ake aure, bayan aure su zo su kashe auren. To da na ɗayan, Anty Lami, akwai maganar matsantawa juna. Matsantawa juna. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin aure shine wanda ba a kashe kuɗi bai tsada ba, ba a kashe kuɗi sosai. To wannan yana ka zama timing bomb. Da yawan iyaye na mace suna ganin a matsawa zai fito da kuɗi, ai yana kasuwa, wallahi zai kai gejin da ya yi shiga wuya, ba zai iya jan koma da baya ba. Anty Lami, zai fara tasarrafi a dukiyar da ba tasa ba. In ma'aikaci ne zai ci loan. Akwai wanda ya sani suna faɗa da matarsa, sun samu saɓani, ita tana ta zumbura ido baki, ita kaza kaza. Kin san da ya je makura, Anty Lami, me ya ce mata? Sai mata da ke masifa ce a gona. Ya ce har yanzu ban gama biyan kuɗin bashin banki ba, wallahi ban taɓa cin bashin banki ba sai ta dalilin auren ki. Kuma har yanzu shekara 3 na sa, shekaran mu biyu ga ɗakin haifa, ban gama biyan bashin banki. Wai ki kina ganin kuma alfarma kika yi.
wani nauyi ne dama zai kuma Ana yin auren wani nauyi ne kuma zai.
To akwai wanda shi kuma ya zo ya same mu, wai jifansa aka yi. Na ce ba ni jifa, na ce kayi biki, kayi gini, kayi aure, sun matsa maka jarin mutane ka shiga. Daga nan gurin sai ya gane. Su ma haka maza, su ma ɓangaren mata. Ki je ki tsawwala kanki ko miji sai kun burge shi, sai kun kai inda ba ku kai ba. Ki ci bashin gabas, ki ci bashin yamma, a zo kuna ɗiban kayan lefe kuna siyarwa ko kuna zarya gidansa. A'a, a'a. To wannan timing bomb ne. Matsantawa kai lokacin biki ɗaya kenan. Sannan na biyu daga cikin abubuwan lokaci, ƙetare iyakokin Allah. Biki halal ne a cikin addini, kuma mun addininmu ya karɓe shi, amma an saka wasu sharuɗa da ƙa'idoji. To duka abin da za mu yi bikinmu cikin hurumi da dokokin Allah. Shi ya saka na kan yaba wasu masu azanci, wai sai su ce ran Lahadi za a ɗaura aure. Hikimar su, in an ɗaura aure a ranar za a kai ta.
Wasu an gama hidimomin kuma.
Wasu sai a zauna to ai a ran Juma'a da aurenta tana ta ballagazanci.
Haka ne.
Ta sa kaya tsirara, ta sa duk wannan shigar da ta yi tsirara, ko da aure ko ba aure haramun ne, kuma shiga iyakokin Allah ne. Amma dai ta yi aure, farkon auren abin da ta fara yi shine saɓon Allah, shine keta iyakokin Allah, shine zubar da mutunci. To wallahi wannan auren an saka mishi timing bomb. Sannan daga cikin abu da yake timing bomb lokacin aure ake yin sa shine akwai alfahari da wuce gona da iri. Anty Lami, muna mance akwai wani abu kambun baka. Zaton mu wai duk wanda kake zare da shi ko yake duniya wai ƙaunar ka yake. Kun tura wedding picture inda ya kamata ya je, pre-wedding picture da inda bai kamata ya je ba ya je. Kayi kaza, kayi kaza, haba yar uwa mai albarka. Haba yar uwa mai albarka.
Kuma shi su Cinyewa ne haka ɗin a wurinsu.
Wallahi timing bomb ku kai.
Wani yana nan hasada kuma yana da kambun baka al'ain. Da kunne na aka taɓa ban labari, labari ko na kusa da gaskiya. A irin wa'annan abin labari biyu Anty Lami a gajarce. Na farko a nan gurin wani daga cikin mahalarta auren ya ce in yana da rai yana da iko sai ya amfani da wannan yarinyar ta burge shi.
Subhanallah.
Amaryar da aka yi auren.
Subhanallah.
An taɓa hira da wani HOD na psychology ɗaya daga cikin jami'o'inmu a sanda aka dinga kashe 'yan mata ana aura ɗin nan. Ya ce da sanadin wannan kin je kin tabarruji sheɗan ya ƙawata wani ke. Ya zo ya bibice ki. Wannan labari na kusa da wanda abin ya faru da shi. Zan faɗi ɗan uwansa a gaba ta gaba da zan faɗa yanzu. So da haka ku gane me kuke kaiwa. Ba za mu duba na gama gari wanda yake faruwa ba. Da yawa amarya ta sani a gurin miji, mijin a gurin taron biki ko yanayin taron biki, mijinta yana yin wata budurwar. Wata za ta zo ta nace masa saboda yadda ta ga tsarin ko yadda ta ga gidan ko yadda ta ga abin da za a yi. Za ta ga ta samu guri za ta iya nace mishi. Da yawa suna samun irin wannan. Da yawa za su sami irin wannan. So da haka sai kun yi kaffa kaffa. Sai kun yi kaffa kaffa. Wallahi timing bomb ne. Wani zai je ya miki tsafi, wani ya asiri ya hana auren zama. Ya hana auren zama. Kamar yadda muka faɗa a na baya ɗin nan, abin da muka tsallake saboda mu yi economizing. Daga cikin sabuban da kafin aure suke zama tanadin kashe aure, yawan samari ko yawan 'yan mata. Abin da ake nuna mana a fim gaskiya ne. Wata da ta je ta ɓata wani da yake santa, ta ce su ita da shi duk suna da ƙanjamau. To wani zai je, wani da kike son sa da wasa kin tara samari, shi ransa yake ji zai iya bayarwa a kanki. Wani ko bai damu da ke zuwa wannan level ɗin ba, amma in ya fuskanci kin ci kuɗin shi ko kin cutar da shi, zai je miki tsafi, zai miki asiri, zai cutar da ki. So da haka kuskure ne, timing bomb ne shi ma wannan. Ka tara 'yan mata wannan kudu wannan arewa, kawai kuma sun ji ɓulka ya aure, kuma kana zaton shi kenan sai su bi ka da tafi su duka. Kana zaton babu saliha a ciki da in ta ɗora goshi tana kuka ta gaya wa Allah za ka tarwaɗe.
Sosai.
Kana jin haƙƙi ƙarya ne. Ka yaudari wanci, tana da wanda zai aure ta, ka je ka nuna kamar kana son aurenta, aka kori wancan, kakarta a ɗan madanho, kakarta a darmana, kakarta a duk an je an taru ana munna wance ta samu mijin aure, gashi kuma nagari mai kamala, amma kai ka san ba aurenta aka yi ba. Daga nan gurin waya kuke yi da wanda aka aura, wacce aka aura kuna chatting ana shirin ya za a yi biki. Amma nan kana nan ka zo ka mata kalaman da ba za ka iya waccan ba tun da ka san doguwar tafiya, ita kuma ta ɗauke su na gaskiya. Ke ma kin tara wannan, ai kuɗin katin waya nake karɓa, kin tara wannan. Bayan shi da yake baki kuɗin katin waya shi kuma yana gano uwar 'ya'yansa da gobansa a jikinki, amma ke baki yadda ba. Kuma kina zaton in kika tafi kika yi aure shikenan ai na canja layi. Iya layin wayar za ki iya canjawa.
Shikenan.
Amma wallahi inda zai riske ki ya sani.
Sosai, ita ɗin tana nan.
Akwai wacce ta ce ta taɓa canja layi sau huɗu. Ɗaya daga cikin sauraninta tana canja zai kiranta. Ba taɓa canja ya kai awa 48 kwana biyu bai kira sabon layin ba. Kuma ta fara nuna mijin ka ga wani ka ya ce ke kika yayi mu me ruwa na in na ga ba zan iya ba sakin ki zan.
Ka ji ai. Ka ji ai.
Amma ai da ni da ke aka wata ta zo rediyo to ta ce mana an kusa biki wanda ɗaya daga cikin samarin ta ya je kai nude picture ɗinta.
Sosai.
So da haka da wannan. So da haka idan mun koma kuma abubuwan da ake na cikin biki shine yadda muka faɗa na uku, zaƙiya da wuce gona da iri. Akwai auren da ya mutu shi ma sati 2 bayan yin auren. Wai mijin ne ya zo ya saka irin bidiyon aure ana ta gani. Kawai ya ga wai matarsa tana trending tana rawa. A rawar da ta yi ta bikin ana ta sa ta a status tana trending. Tunda ba mu da tarbiyya ta shiga su Facebook da wane ne. Ana wannan da ganin ta ƙwanƙwararriya ce zuwa shi ma shaiɗan sai ya gaya ma ai ta saba ba ta gari ba ce.
Ta ce haka ita tana nan innocently kawai ya da ta ga fushi da wayewa, sai bayan an saki ne ya dinga faɗa, jibi fa abin da take, jibi fa kaza, duk ya ɓata. Mu da haka mu kafa kafa lokacin biki, mu kiyaye dokokin Allah, kada mu zaƙi, mu kauce kambun baka. Na uku da za mu, na huɗu da za mu faɗa na ƙarshe wanda a kansa za mu tsaya shine mu gane cewar a lokacin biki daban, aure daban. Mu daina ƙarar da ƙarfinmu akan aure, akan biki, mu ba aure.
Biki Wanda shine doguwar tafiya.
Akwai ta Yawwa.
Doguwar tafiya.
To shi ma Timing bomb ne.
mai nisa.
Akwai ta aka gama, wai sai da aka gama irin event na ƙarshe da daga shi za a tafi kai amarya, ake tambaye ina za a kai amaryar.
To.
Ana ta yawo da kayan ba a sami biyan ba, sai uwar yar ce ta ranta kuɗi aka kama wani incomplete ta house.
Ba a
Akwai wanda yan sani sai da aka ƙara sati ɗaya. Akwai wacce yan sani wallahi dan rufe ɗakunan ake, falon aka bari. Falon ne kawai aka yi filasta, gidan kuma na haya ne fa.
Duk an ƙara da kuɗi a
Ashe duk labulayen nan da aka saka aka rufe ƙofofin ɗakunan ba ƙofa ba taga. Akwai yadda aka taɓa bani labari, wannan ban gan shi ba. Ba rufin kwano, sili kawai aka yi.
To fa.
Ba a sami iko ba, amma an je an gama biki. Sai da aka samu wata irin ƴar ƙuralla ina ta ce na ga kamar rana tana leƙowa ta saman kwanon nan. Suka gane ashe ba kwano.
Ba kwanon ma.
Haka ake rayuwa. Kin ga da damuna ne ba zai zama. To duka wa'annan mu kauce wuce gona da iri, mu kauce kambun baka, mu kiyaye dokokin Allah, wannan zai tseratar da mu. Can kuma na farko da muka faɗa, lallai duk sanda ka ne tashi neman aure, ka nemi masana su kalle ka, su kalli abokin auren ka, su ga yaya compatibility yayi, ko za a iya compromising, ko za a iya managing ɗinsa. Sannan na biyu kuma, sannan ka san meye manufa, meye dalilin da za ka yi aure. Na uku, ka kauce tara 'yan matan nan tuli, kana tara haƙoƙinsu, kai zaton ko za su tafi a banza, ka yaudare su. Ki kauce tara wannan tilin samarin. Baki sani ba ya sai da gonar kakansa, ya sai da kaza, ya sai da kaza, shi yana ganin ya sami 'yar birni mai dogon hanci, ga ki 'yar fara, ke ko kina ganin sa galahanga, kina cewa wawa na nawa. Ba wawa ba ne, duk wanda zai ce yana son ka ba wawa ba ne. Ka so shi ko ka sauƙaƙa masa, ka rabu da shi.
Ka rabu da shi ba.
At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf, ku zauna da mutum da gaskiya ko ku rabu da shi da gaskiya. Ai zaɓa nake zaɓa har an kawo kuɗi an sa biki. Ai zaɓa a karan farko ne. Ki hasashe ku duk wanda kika yi zance da shi sau huɗu biyar baki zaɓa ba, wallahi baki da hankali, baki da kuwatu tamiz, baki iya zaɓin ne.
To ai saboda yanayin tunanin ba a nan yake ba, shi yasa yana can wani guri na burin.
Yawwa, so a kalli wannan. Sannan idan mun shigo nan kuma a yi wa'annan, muna sa ran idan an yi wa'annan auren zai ragu mutuwarsa. A fitowa ta gaba akan dai dalilan mutuwa aure, za mu ji kuma abubuwan da ake yi bayan an yi aure wanda suna kawo mutuwa aure. Wallahul musta'an.
Alhamdulillah, to za mu gintse shi ma wannan shirin a nan insha Allahu. Allah ya kai mu lokaci na gaba inda za mu ci gaba da ɗorawa akan bayanan da muke akan harkar zamantakewar aure kafin an shiga ana ciki har abada. Za mu ci gaba da kakkawowa yadda ma'aurata za su rinka nazari akan wasu abubuwa da suka ji mun faɗa kuma yana nan a tare da su da za su yi ƙoƙari su gyara. A madadin Malam Abdulkadir Alhamad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kar a manta subscribe, share and like. Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.